Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗaura.
Ina kwana. Lalla na son in yi magana da ke ne lalla.
To gani nan na tsaya ina jin ka. Gaya min me zaka gaya min dan Allah, ka wani tsayar da ni baka san sauri nake yi ba.
Ni da ki ce mun kina sauri, ni nan gidanmu ne to. Ba ni wannan saurin ba.
Ban sani ba.
Ni da tun safe ma ban ci abinci ba ma.
Baka ci abinci ba.
Wallahi.
Amma kana shan wannan abu.
A wannan ɗin saboda ƙarin caji ne.
Faɗa min me yasa ka tsayar da ni.
Dan Allah yanzu ke abin da kika yi kin kyauta kenan. A cikin al'umma, Ubangiji baya son muna zaluntar junanmu. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce mu zauna da junanmu salama, mu daina cutan ɗayanmu da ɗayanmu. Ke kuma yanzu ke kin yi adalci kenan.
Ni kana ta magana ni ban ma gane ma me na maka ba.
So kike sai na kunyata ki a cikin al'umma ne?
Ko kuma kai ka ji kunya ba?
Kamar yaya?
To ni ban san me na maka ba, faɗa min me na yi.
Ba na so ne sai kowa ya ji, cikin salon alin ki bani abuna in tafiya na.
Cikin salin alin in baka abin ka kai tafiyanka. To me abin?
Ke baki san abin da kika sace mun ba.
Ni a gidanmu ba a koya min sata ba, saboda haka ni ban ma san na sace maka wani abu ba, gaya min me shi.
Ni gidanmu makarantar 'yan daba ne. Za ki gaya mun baƙin magana. Dan Allah ki ban abuna kafin in kira in kira.
Kai ma dan Allah ka gaya min me na sace maka.
Ba ni namban su gidanmu sai in kira su, sai su zo su ƙwatan mun haƙƙina.
Namba 'yan gidanku zan baka.
Ya mana.
To ni na ma san ka ne, bari in san danginku.
Kina jin tsoro dai ba za ki ban namban ba, saboda in na kira su za su zo su ƙwace mun haƙƙina. Shi ne yasa ba za ki bani ba.
Eh to na ji, a bar sha ina jin tsoron naka, gaya min me na sace maka.
Ni wai ba na so ne in kai ƙaranki ne fa kuma ki zo abun ki ya daddame ni.
Duk inda zaka kai ƙara naka kai a shirye nake, gaya min me na sace maka.
Yanzu wajen kwana na 8 ban ci abinci ba.
Awo.
Gaba ɗaya na ta neman shi tun kwana 7:30 da awa 3 da minti 8 da rabi. Ban gan shi ba sai yau Allah ya sa muka haɗa ido, don haka kawai babu wani kwana-kwana, babu cuta, babu cutarwa. Ko ki bani abuna kawai ko kuma in ɗau mataki a gurin nan.
Ni ban gane me zan baka ba. Baka ci abinci ba, abinci kake so in baka ko me?
Ni kin ga na yi kama da mabaraci ne?
Waye sani?
Ni kike mun kallon hadirin tumaki?
Na akuya na maka. Ni da Allah malam ka gaya min me zan baka, idan abinci ne sai in shiga gida yanzu in je in ɗauko maka.
Abinci. Abun sha ne ba abinci ba lalla. Na gaya miki ban ci abinci ba, ni na bara ne. Ni ƙaramin mutum ne.
To ka ce baka ci abinci ba, to me kake so in ba abincin kake so in baka ba?
Ni gaba ɗaya tun kwana 7 ban gan shi ba. Sai yanzu Allah ya sa kin shawo kwana kwatsam zindim. Kawai sai na gan shi a wajen ki. Kawai ki ban abuna.
Kwana 7 baka gan shi ba. To me baka gani ba? Ni har yanzu baka gaya min ba.
Baki na wannan dalla. Kin zo kin sace mun baki na. Dalla ki ban abuna dalla.
Na sace maka bakinka na kai ina?
Gashi nan kin je kin manna shi, da Allah ki bani baki na Allah. Ko kuma wallahi in kai karanki, kuma in daddake ki, in kakkarya ki, in daga ki, in buga ki, in yanka miki wuyanki, kuma in ja miki Allah ya sa.
Dakata. Baka da baki ko? To yanzu wannan da me kake magana da shi?
Wannan na magana ne.
Au, sai ka ce min da Allah ya tashi halittar ka da guda biyu ya maka kenan. Ɗaya na cin abinci, ɗaya na magana.
To kin sace ɗin ne, ni ki ban abu nan Allah.
Da na sace ɗayan sai na kai shi ina?
Gashi kin gashi na a bakin ki. Bakin ki kalan bakina.
Ni kuma na kai nawa ina?
Ki bani bakina. Ki tsaya da Allah, ki ban bakina da Allah. Ki tsaya mana. Ki bani bakina.
Ba za ka daina bina ba ko?
Ke ba gwara wai ki saci hanci ba. Kin je kin sace mun bakina, leɓe na kyakkyawa da Allah.
Wallahi ka daina bina.
Wallahi za na gidan kakana.
Amma ka ga dama ka haɗa da gwaggon ka, ni da ka daina bina wallahi.
Lalla ki bani bakina.
Ka daina bina.
Ki bani baki. Lalla ki tsaya, lalla ki ba abuna.
Kai, ya aka yi ne?
Menene?
Me ya haɗin ki da wannan?
Wallahi wannan irin masu shaye-shaye nan ne fa na unguwa. Kawai tsaye da ni fa wai wai in bashi bakin shi.
Irin wayannan yan iska su ne masu zama kan layi. Ki duba wandon shi, da gani kwarto ne, kafa ɗaya sama, kafa ɗaya ƙasa. Ba sana'a sai zaman kashe wando. Kana da hankali kuwa? Kai ka taɓa jin inda aka ce an sace wa mutum baki?
Kan walai. Ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Zindim wanne zindim. Allah ya kama ka. Wallahi Allah ya kama ka. Kai kuma abin da ka ga ya burge ka kenan ka tafi da shi.
Ok, ni ma cin zarafi na za ka yi?
Gashi nan ka sace mun murya na. Haba. In je cikin jama'a. In na yi magana ma a ji kaman waƙa nake. Idan na yi kuka ma sai a zaci dariya nake, ba za a tausaya mun ba. Ashe ba murya na bane. Yanzu abin da kai ka kyauta kenan. Aman lalla. Wannan ai samu ka ƙi dangi ne ai. Ka bani murya na. Ka bani murya.
Allah ya sa. Banza, irin su ne 'yan iska, 'yan shaye-shayen layi.
Na gode. Unguwa. Kawai tsaye da ni fa wai in bashi bakin shi. Okay, na ga haka zan tsaya ko?
Kai ka taɓa jin inda aka ce an sace wa mutum baki? To da ta sace bakin, me a fuskan ka yanzu? Wawan banza, ka je ka yi ibe iben ka zo kana wani.
Walai. Ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Gashi nan ka sace mun murya na. Haba. Shi ya sa ma kawai ma. Sace da bayan fage wallahi. Okay, muje. Muje. Gashi nan ka sace mun murya na.